Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 32. Tun masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda hura hanci kawai Yarima yake yi, zuciyarsa na da farfasa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko ina zafi, babu inda zai sa rayuwarsa ya huta. Yanzu ya gama jiyo hayaniyarsa cikin gida. Ya san duk akan maganar ne, ga babban bala'i da ke damunsa, wanda ya rasa dalilinsa na faɗa wannan jarabtar ta buƙata. Kuka sosai Dija ma ke yi har da shashsheƙa. Ta dafe kanta kawai hawaye ke gudu a fuskarta. Ɗago kansa ya kalli yadda take kuka tamkar marainiya. Wani irin tausayinta ne ya lulluɓe sa. Don tabbas ya san wannan abin da aka yi mata akwai ciwo. Amma shi kansa ya san hikima ce babba mai martaba ya yi. Don in ba haka ba, babu yadda za a iya mallaki Bintu. Tasowa ya dawo kusa da ita, ya janyo ta jikinsa, kawai sai ta faɗa ƙirjinsa. Tana kuka da shishsheƙa. Tausayinta ne ya lulluɓe sa, ya shiga bubbuga bayanta a hankali. Miƙewa Ahmad ya fice zuwa falo ya bar su ciki. Kasa cewa dai da ita komai yayi, sai lallashinta da yake yi yayin da tsikar jikinsa ke tashi ta ko'ina. Ganin haka ya sa ta yin shiru haɗe da lafewa ƙirjinsa. Tana sauke ajiyar zuciya. Gabaki ɗaya Dija ma kanta ya gama ɗaurewa. Babu abin da za ta yi ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Sai kukan. Tabbas ta samu ɗan relief na zub da hawayenta da ta yi. Ganin bai ce da ita komai ba, ya sa ta miƙewa jiki babu ƙwari tana taka a hankali har falonsa. Inda ta tadda Ahmad zaune ya rafka uban tagumi. Ya bi ta da kallo har ta fice. Fitar ta ya sa shi fitowa falo ya zauna gefen Ahmad. Ya kamata ka canja kayan nan na jikinka. Don kai ango ne, tunda waɗannan sun yamutse. Ka sa wasu, ka san dai ƙarfe 2 akwai walima ko? Jiyowa ya dubi Ahmad fuskarsa riƙe da damuwa ya ce, wallahi ganin komai nake yi tamkar a mafarki. Amma ka san wani abu? Ƙasan zuciyata farin ciki nake yi da samun wannan baiwa da Allah ya yi min na amsar addu'a ta cikin sauƙi na mallaki Fatima a matsayin matar aure. Kuma ba zan mutu ba sai na cika mata burinta. Na mallaka mata duk wani farin ciki. Sai dai wasu canje-canje da nake gani a wajenta na kishi da ta ɗora a kanta. Na sani friend, kar ka damu. Yau za ku angance, za kuma ka lallashi abinka. Ajiyar zuciya kawai Yarima ya sauke. Ya nufi, ya miƙe ya ce, bari in sake wanka. Ok. Ko da Dija ma ta shiga gida, direct ɗakin Hajiya Babba ta shiga. Ta tadda su zugun-zugun a kunyar ɗaki, tamkar an yi mutuwa. Gefen gado ta nema ta kwanta, sabbin hawaye na gangarowa a gefen fuskarta. Ki daina kukan nan da kike yi, yanzu mun riga da mun yi sabon shiri, kuma yau ɗin nan za mu aiwatar da shi. Ai wajen walima za mu je ko? To na san abin yi. Wannan gida ke ce za ki soma shigarsa, kuma ke ce zai fara tarawa da ita. Na san abin yi. Na taɓa yin wannan muguntar da daɗewa, wadda shi ne silar samuwar farin cikinmu. Ke ma kuma abin da zan yi miki kenan. Zuciyata ta gama bushewa, na gama shiri na tsaf daga safe zuwa yanzu. Ai Hajiya ta bar shiri tun rani. Ta mamaye ni ne ta kuma sami sa'a, amma wannan karan ba za ta yi nasara ba don ba ta san shiri na ba. Tsaf Fatima ta kwashe labarin rayuwarsu na gidan marayu ta ba Ummu. A inda suke zaune a ƙuryar ɗaki tana kuka, ta fayyace mata komai da ke tsakaninta da Bilkisu. Sosai Ummu ta jinjina lamarin, ta ja dogon numfashi ta sauƙi. Bilkisu ita ce za ta zame mana babban makami, domin da na yi niyyar ƙwatar ta ta ƙarfin hali, tunda ba ni da wata baiwa. Yanzu amma zamanta a can ɗin alheri ne, saboda babu wanda zai riƙa samun information akan abin da suke ciki. Da haka zan bar ta a can, sannan zan ba ta damar zama babbar aminiyarta. Don ta hanyar ce za mu san halin da suke ciki. Domin yanzu duk yadda za a yi su ɗauki fansa shi suke so. Don ina da yaƙinin Hajiya Babba za ta iya kisa, tunda ita ce silar babban al'amarin da ya faru a masarautar nan a baya. Don na daɗe ina zarginta. Shi yasa nake tsoron mugun nufinta, yasa na ɓullo mata ta bayan gida. Jinjina kai Fatima ta yi cike da gamsuwa, sannan ta rusuna ta ce, na gode Ummu. Allah ya saka miki da alheri. Yauwa Fatima, ke ce fa uwar gida, don haka ɗakin ki ya kamata Yarima ya fara tarewa. Don haka nake so in miki wata tambaya. Sosai Fatima ta mai da hankalinta akan Ummu.
Tambayar ita ce, da dai na san kina da tsarki, amma yanzu ban sani ba ko kin yi baƙo. Kunya ce ta lulluɓe Fatima, ta dukar da kanta ƙasa ta girgiza kai alamar a'a. Guje ki wanka ki fito in baki wani sirri, wanda na tabbatar in har hakan ta kasance to babu wadda za ta wuce gabanki a wajen miji. Murmushi Fatima ta yi ta miƙe ta yi shirin wanka ta shige bayi. Ta daɗe tana kuka a bayi tana fargabar abin da Ummu ke shirin bata umarnin yi wanda ba ta da ajandarsa a yanzu. Duk da ita ma akwai tarkon da ta yi niyyar ɗana wa Yarima. Hakanan ta yi wanka jiki babu ƙwari ta fito. Ko kafin ta sa kaya sai da Ummu ta turare kayanta da turaruka kala-kala. Sannan ta bi ta da wasu, ta shafe ta da su tas, sai ƙamshi ke tashi mai sirtaccen daɗi. Na san Yarima ya yi miki laifi, amma tabbas dole ki bashi kanki yadda za ki samu damar ramawa. Ki kwantar da hankalinki kin ji ɗiyata, yanzu lokacin ki ne don haka ki yi abin da na ce kawai. A firgice Bilkisu ta shigo ɗakin tana waige-waige. Ta yi zuru-zuru daga Umma har Fatima kallon ta suke cike da fargaba. Cak Bilkisu ta tsaya tana zazzare idanuwa, tana kallon Ummu, don bata san cewa Fatima ta bayyana Ummu ko ita wace ce ba. Dukan suka zura mata idanuwa suna jiran su ji me take tafe da ita. Amma sai ta sauke murmushin ƙarfin hali ta juya da niyyar fita. Ummu ce ta yi maza ta ce dakata Bilkisu. Na san komai da ke tsakaninki da Fatima. Bata ɓoye min komai ba ta faɗa min. Da haka ki kwantar da hankalinki ki zo ki faɗa min me ya faru. Jiwa ta yi jiki babu ƙwari ta tsugunna a ƙasa. Ummu da kanta ta ɗago ita ta zaunar da ita a kujerar da ke jikin madubi ta ce, Ina sauraron ki. Ƙasa ta yi da muryarta. Hajiya ce na ji za ta samu ɗaya daga cikin bayin Fatima. Ta ba su magani da za su sa Fatima ba za ta taɓa haihuwa ba har abada. Sannan cikinsu za ta samu waɗanda za su riƙa yi mata aiki akan Fatima, yadda za su cutar da ita cikin ruwan sanyi. Za su nakasa rayuwarta ba tare da kowa ya fahimci su ne ba. A yadda na ji ma ashe Dija ma ta auri Kabir ne don ta samu ciki ta haihu, yadda za su kashe shi. Daskarewa Ummu ta yi bata bari Bilkisu ta gama bayaninta ba, ta soma salati tana faɗin. Lallai duk abin da Hajiya Safiya ta ce za ta yi za ta aikata shi. Ko da kisan kai ne kuwa ƙaramin aikin ta ne. Zamanki da Hajiya ba ƙaramin taimako ba ne ga wannan yarinyar. Domin da ba dan ke ba da ba mu ji wannan babban tukun da suke shirin yi ba. Kai Safiya an yi shaiɗaniyar mace. Babu Allah a ranta kwata-kwata. Ba ta da burin da ya wuce daga tafi kowa. Babu abin da ke tattare da wannan baiwar Allah sai son zuciya. Bilkisu ta sunkuya kaɗan sannan ta ce, a yadda na ji sun ce a al'adar Bahaushe, wanda aka yi auren sa rana ɗaya duk wacce aka fara kaiwa gidan ita ce uwar gida. Saboda haka za su ɗauki Dija ma su kai ta gida, saboda maganin da suka bata ya zama na ita ce uwar gida. Idan har Yarima ya kwana a ɗakinta to babu shi babu Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas maganar haka take. Ɗaura auren Fatima a farko ba shi zai bata damar zamar uwa gida ba. A al'adar Bahaushe sai wadda aka fara kaiwa ɗakin miji. Wannan haka yake, na gode sosai Bilkisu, tashi ki je. Jiki babu ƙwari Bilkisu ta miƙe ta hanyar ƙofa. Tana waigen Fatima wadda ke jingine a jikin bango. Hawaye na gudu a idanuwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa dalilin da ya sa mutanen nan suka tsane ni. Ban san me hakan yake nufi ba. Allah kana gani duk abin da na aikata ban yi hakan da gangan ba. Na yi ne domin kare mutuncina. Jarabawa da kaddara ta sa na aikata kisan kai, wanda duk wannan dalilin shi ya janyo min tsana da ƙin jini. Ko dan na kasance mara iyaye shegiya ya sa ake ƙyamata ta aka tsana ta? Toshe mata baki Ummu ta yi, kar in sake jin wannan furucin daga gare ki. Idan ba haka ba zan sassaɓa miki. Buɗe durowa Ummu ta yi ta ciro mata sabbin kaya wanda za ta saka zuwa wajen walima. Lafaya ce mai shegen kyau irin ta Shuwa Arab, mai shegen tsada da kyau. Shi Fatima ta sa sannan ta canja mata wata alkyabba. Ta shirya ta tsaf, ta ƙara turare mata jiki da turaruka masu shegen ƙamshi. Ta zaunar da ita a gefen gado. Fatima, ki haƙuri da duk abin da ya same ki a rayuwa kin ji? Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara irin wadda ta faɗa miki ta faɗa mishi kin ji? Kuma in har iyayenki na da sauran rayuwa, na san za su neme ki kuma za ki haɗu da su kin ji? Ki riƙe mijinki da kyau ki bashi kulawa da duk wata macen aure da ya dace ta ba mijinta kin ji? Abin da nake so da ke shine yanzu gaskiya ba zan baki damar zuwa wajen walima ba domin mamayar su zan yi a karo na biyu, tunda har ga Allah abin da suka ɓallo da shi zan ɓallo musu ta bayan gida. Wasu siraran hawaye ne suka zubo wa Fatima a kumatu. Ta sa gefen hannunta ta share. To Ummu, tausayi Fatima kawai take ba Ummu. Shiri suke sosai Na zuwa wajen walima. Kowa ya sha kayansa masu shegen kyau da tsada. Na wannan yana wane wannan. Haka waje ya cika da miliyoyin jama'a daga fanni daban-daban. Wajen da aka tanada domin zaman amare da ango. Nan Dija ma da Yarima suka zauna. Sai baza idanuwa Yarima yake ya ga Fatima, amma shiru bai ganta ba. Haushinta ne ya lulluɓe sa. Ya gama fahimtar inda yarinyar nan ta dosa, amma zai koya mata hankali. Bai gama shan mamaki ba sai da ya ga Umma a wajen walima. Da kowa na wajen, amma babu Fatima, babu dalilinta. Duk da irin fushin da yake yi da ita, hakan bai sa ya daina tunaninta ba. Rabon da ya ganta tun ranar dinner ɗinsu, shi ma ba su yi magana ba, ko a wani hali take ciki oho. A daidai kunnensa Umma ta zo ta raɗa masa. Zan sanarwa da iyayen Dija ma, daga nan a kai amarya ɗakin ta kawai, tun da yamma ta yi. Sannan jama'a sun fara tafiya gidajensu. Kallo ya bi ta da shi yana so ya tambaye ta ina Fatima fa. Amma sai ya kasa, kawai ya mai da kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Dija ma da ke gefensa sai kallonsa take yi ta gefen idonta. Ta kasa ɗauke kanta daga gare shi, haka kawai ta kasa daina kallonsa. Ya yi mata matuƙar kyau da kwarjini. Har inda Sajiya Babba suke zaune suna tsegumin ba a zo da Fatima wajen walima ba. Gudun kunya a ce ɗan sarki ya auri shegiya, ya sa aka kulle ta a gida. To sun riga da sun ɗana tarko akan daga wajen idan an ɗau Dija ma a mota a can gida a kai musu gini inda aka yi musu gini. Sallama Hajiya Zainab ta yi, amma babu wanda ya amsa mata sai Rahina. Wadda ita ma tsoron kada mai martaba ya ji labarin halin da suke ciki ya sa ta amsa. Na zo ne in shaida muku maganar kai amare gidajensu. Ina ga zai kyautu idan an tashi nan sai mu je a kai su ko? Ya zina fuska Rahina ta yi sannan ta ce wa Umma ta juya abinta cikin jama'a suka bi ta da harara. Zare jikinta Umma ta yi ta koma gidanta, inda dama ta gama shirya komai, tunda dama ta riga da ta kai mai martaba ita ya yi mata faɗa. Can ta ɗibi tawagar 'yan rakiya ciki har da jakadiyar sarki da babbar ƙawar Ummu wadda ta zo mata biki. Ummu ta sa motoci suka yi layi a ƙofar gidanta, sannan layi suka fara fitowa. Sannan Ummu da aminiyarta, sai Fatima wadda ke tsakiyar su suna riƙe da hannuwanta, wadda gaba ɗaya komai ganinsa take yi tamkar a mafarki. Haka Ummu ta sa ta a mota, saura suka hau tasu aka ja su zuwa gidan amarya. Farin ciki ne ya lulluɓe Ummu ganin burinta ya cika na sharewa marainiyar Allah hawaye. Gida ne tsararre, ginin zamani mai sashi huɗu a kowane sama da ƙasa ne. Gate guda ɗaya ne na shiga gidan, wanda shine ainihin main entrance na shiga. Rike hannunta Ummu ta yi suka nufi sashen gate ɗin gidan. Ma'aikata da dogarawan gidan suna ganin zuwan suka buɗe musu gate ɗin gidan. Haɗe da zubewa ƙasa suna kawo gaisuwa. Addu'a Ummu ta ba Fatima umarni kamar yadda al'adar Malam Bahaushe take. Ana so kowace amarya idan an kai ta gidanta ta yi addu'a haɗi da bismillah ta shiga da ƙafar dama. Haka Fatima ta yi, sannan suka shiga cikin gidan, wanda har harabar gidan kansa abin kallo ne, tamkar ba a ƙasar Hausa ba. Haka Ummu ta yi musu jagora har sashen da ta zuba Fatima. Dan dama ta zo gidan ta ga komai. Sama suka hau da ita, inda nan ne ɗakunan kwanan ɓangaren ta suke. Wani ɗaki Ummu ta buɗe suka shiga da ita, ba su dare ta ko ina ba sai kan makeken haɗaɗɗen gado. Dan ɗan ƙasar waje suka dire ta. Masha Allahu shine kawai abin da ƙawar Ummu ke faɗi. Tubarakallah Fatima, lallai kin zo duniya a sa'a. Domin tsarin irin wannan daular sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka ki zama mai biyayya kuma ki riƙe miji. Allah ya ba da zaman lafiya. Nan suka yi ta mata nasiha mai ratsa zuciya. Sannan Ummu suka yi sallama ta bi bayan ƙawarta suka fice. Bayi biyu ne ke cikin ɗakin Fatima, kowacce na tsaye gefe da gefe, yayin da wasu ke ƙasa a falonta, mutum huɗu wanda duk nata ne. Su za su riƙa kulawa da ita. Sai magariba aka tashi walima, inda tawagar jama'a suka yi ca a hanyar gidan amarya, waɗanda suka yi wa Dija ma rakiya da ƙawayenta da baƙi waɗanda suka zo biki. Jama'a kowa sai son barka yake da wannan makeken gida, wanda ya sha kayan more rayuwar duniya. Ɗayan fat ɗin aka nufa da Dija ma, inda suka yi mata rakiya har cikin bedroom, ita ma aka ajiye ta. To fa, nan ƙawayen amarya su sane ta suka shiga kashe selfie a bedroom ɗin Dija ma, saboda tsabar haɗuwarsa. Daidai kunnen ta Hajiya Babba ta raɗa mata. Ki kwantar da hankalinki, kar ki nuna masa komai. Domin ɗakin ki zai soma zuwa tun da ke aka fara kawo. Kin ga ke ce uwar gida, sai ya miki kwana 7 sannan zai koma sashenta. Lokacin kin mantar da shi wata halitta.
Dija ma ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba. Haka suka gama surutun suka yi mata sallama har da 'yan matan amarya, waɗanda dama Ahmad ya sallame su da maƙudan kuɗi tun a wajen walima. Saukowa ƙasa Hajiya Babba ke cike da isa da mulki. Kawai ta yi karo da bayi waɗanda suna ganin ta suka zube. Ta bi su da kallon tuhuma tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ku kuma daga ina? A tare suka haɗa baki wajen ba ta amsa. Mu ne ma'aikatan Sarauniya Fatima, wadda aka kawo nan ɗazun kafin maraice. Duk network ɗin kan Hajiya Babba ya ɗauke. Sai ta juya da sauri zuwa ɗayan matakalar, ta shiga takawa sauri da sauri. Har ta shige ciki ta nufi ƙofar da take hangen hasken lantarki. Ta sa hannu ta tura ƙofar ɗaki. Fatima wadda ke zaune kan dadduma ta idar da sallah. Ta ɗago kai da sauri. Ganin kowace ce yasa da sauke lallassan murmushi. Haɗi da miƙewa ta naɗe dadduma tana faɗin, "Bismillah ranki ya daɗe. Ai ya kamata ki shigo ki ga yadda Allah ya da 'yar shegiya 'yar kwararo." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. "Bismillah ga waje, kun kawo amaryata ne?" Ta jefa mata tambaya duk da zuciyar tana tsananin bugawa. Kallon takaici Hajiya Babba ke yi mata. "Yarinya, kin yi kuskuren shigowa hurumin da ba naki ba. A guje za ki bar gidan nan da ƙafafuwanki. Idan baki fita da hankali ba, za ki fita da tsananin hauka." "Kin yi babban kuskure Hajiya wajen bani damar shigowa gidan nan, domin kafin in fita sai shegiya ta tabbatar da ta haifa muku jikokin shegu domin ta bar muku tarihi wanda ba za ku taɓa mantawa ba." Idanuwa kawai Hajiya Babba ke bin Fatima da shi, wadda take jifanta da mugayen kalamai a cikin hikima. "Lallai kin ɗauko ruwan dafa kanki, tun daga kawo ki ko cikakkun awanni 10 biki ba. Kin fara zama tantiriyar mara kunya." Yar dariya Fatima ta yi ta ɗago kai cikin ido take kallon Hajiya Babba. "Hajiya, dama baki san duk ɗan kwararo ba shi da kunya ba sai yau? Duk azabar da kika yi min, duk a tunaninki biyayya da na yi miki tsoro ne yasa na yi miki su? Na yi miki ne don ke ɗin uwar gijiya ta ce a wancan lokaci. Sannan jira nake in samu damar da ni ma zan ci nawa duniya, domin kaf ɗinku sai na ba ku mamaki. Na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ke da kanki kika tako inda nake, har na samu damar amayar da abin da ke cikina a sauƙi. Alhamdulillah. Allah ya cika min burina, na zama matar Kabiru. Sannan wani abin farin ciki ma, uwar gida a wajensa. Wannan ne ya bani damar zama sarauniyar sarki mai jiran gado. Hajiya, don Allah ga hanya nan, mijina na gab da shigowa." Fatima ta nuna mata hanyar ƙofa tana murmushi. Kalaman Fatima kawai ke yi mata yawo a kai tamkar a mafarki. Kallon ɗan bakin Fatima kawai take yi, yadda take zaro maganganu tamkar tana jiranta. Ba da san lokacin da gumi ya jiƙa ta sharkaf ba, a tarihin rayuwarta babu wanda ya taɓa tararta da ya mayar mata da martanin maganganu marasa daɗi, ko da kishiyarta ce, balle Fatima da ke matsayin surukarta. Jinjina kai kawai ta yi ta nuna Fatima, "Lallai kin kira ruwa ba ki da laima. Kin zama kiyashi mai jawo abin da ya fi ƙarfinsa. Lallai kin nuna min ke ɗin cikakkiyar 'yar bariki ce. Amma da sannu zan yi maganin ki. Za ki haɗa kayanki da kanki ki koma gidan marayu. Idan na yi miki mai sauƙi kenan, idan baki fita gidan nan da hauka ba. 'Yan rakiyar suna jiran ki Hajiya." A fusace ta fice a ɗakin Fatima ta bi ta da malalacin murmushi, haɗi da dafe ƙirjinta ta furta a fili. "Ban so na miki haka ba tun yanzu, amma gara in shayar da ke mamaki, ki kwana kina tunanina." Rintse idanuwanta ta yi tana sauke numfashi a hankali a hankali, har ta samu nutsuwa a zuciyarta. Jikinsa a sanye shigo gidan, direct side ɗin da ke facing ɗinsa ya nufa, wanda shi ne na farko. Babu kowa a falon, ƙafa ta ɗauke. Haka ya nufa hanyar matakala yana taka a hankali har ya haye sama. A hankali ya tura ƙofar ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Ya maida ɗakin ya rufe. Tsaye gabanta yana faɗuwa. Yana tunanin wace ce a side ɗin da aka ce nan zai shiga ya kwana. Kallo yake binta da shi tun daga ƙasa har sama, inda ya sauke idonsa akan fuskarta da ke sunkuye. Ya kafe ta da idanuwansa waɗanda yake ƙara buɗe su yana kallon ta. Saboda gani yake tamkar gizo take yi mishi. Ita ɗin ce kuwa? Ya ƙare mata kallo sannan ya tako a sanyaye ya ƙaraso har inda take zauna a gefen gado. Zuciyarsa ce ta tsananta bugawa, amma hakan bai hana sa kiran sunanta ba. A sanyaye, "Bintu," shine abin da ya furta a hankali. "Allah ya cika min burina, na mallake ki a matsayin matar aurena." Bai san lokacin da hawayen farin ciki suka soma gudu a idanuwansa ba. Ya matso dab da ita ya ɗago kanta ya ƙura mata ido. Ita kuwa Fatima idonta a rufe suke sai zuciyarta da ke yi mata lugude. "Ki buɗe idanuwanki ki kalle ni Bintu. Yau na zama mallakinki.
Ke ma kin zama mallaki na. Dare da rana bani da burin da ya wuce haka. Kullum addu'a ta shine Allah ya cika min burina na ƙarshe, shine aurenki. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.